Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka daga Hausa Info, tashar da dinka kawo muku abubuwa game da jaruman Kannywood da ma fitattu. Cikin wannan sako za ku ji jarumin Kannywood Baba Sadiq ya yi magana kan jita-jitar da yake yawo a shafukan sada zumunta kan jarumi Baba Karami. Fitaccen matashin jarumi a masana'antar Kannywood Baba Sadiq ya yi magana kan jita-jitar da ake yadawa a shafukan sada zumunta game da jarumi Baba Karami. Idan bai kallo bai manta ba, Hausa Info ta kawo muku rahoto da yake yaɗuwa a shafukan sada zumunta cewa Baba Karami ya yi da na sanin shiga masana'antar Kannywood saboda an guje shi kan halin da ya shiga. Wasu na ganin cewa rahoton ba ingantacce ba ne, yayin da wasu kuma na jajanta masa. Matashin jarumi Baba Sadiq ya karyata rahoton da ke cewa jarumi Baba Sadiq ba shi da lafiya, inda ya buƙaci masu yaɗa hotunan jarumin wadda aka gan shi zaune a kujerar mara lafiya cewa su daina. Ya ci gaba da cewa jarumin lafiyansa lau, babu komai, domin suna ɗaukar fim da shi a Walawai Hotoro. Sannan ya ce hoton da ake yaɗawa a shafukan sada zumunta ya fito ne daga sabon fim ɗin da suke ɗaukawa. Sai dai jarumin bai yi bayani kan nadamar da aka ce jarumin ya yi ba. Masu yada labarin karya akan Baba Karami wai bashi da lafiya su daina, domin yanzu haka muna wajen shooting tare da shi a Walawai Hotoro. Wannan hoton ya fito ne daga wajen location. Stop separating fake news. It will cause damage in the society, cewar sanarwar Baba Sadiq. Haka zalika, Hassan Giggs, fitaccen darekta a masana'antar Kannywood, ya tabbatar da cewa hoton an ɗauke shi ne a wajen ɗaukar sabon fim, inda ya bayyana sunan fim ɗin Aliya. Kwanakin baya an ga jarumin ya rame sosai, wadda rahotanni sun bayyana cewa jarumin ya fama da rashin lafiya, amma ya samu sauƙi. To masu sauraro, kasance da Hausa Info domin samun abubuwa game da jaruman Kannywood da ma fitattu. Kar ku manta ku danna subscribe. Mun gode.